Yan uwa, an ji huɗuba ta farko magana ce akan mu tsaya akan umarnin da Allah yi mana. Bayan mun tsaya mun ji tsoron Allah kamar yadda aka ji a huɗuba, ina wasu ce ga kaina da kuma ku baki ɗaya da jin tsoron Allah. To mu tsaya tsayin daka akan umarnin Allah shine taimakon junanmu. Mu tsaya mu taimaki junanmu kamar yadda Allah ya ce mu taimaki junanmu cikin bin Allah da tsoron Allah. Kada mu taimaki juna cikin saɓawa Allah da kuma wato ainihin ƙin jin tsoronsa. Labudda mu tsaya mu agaza wa juna a cikin rayuwa a mu'amala ta Allah, wa musamman yanzu a cikin halin da ake ciki, ga kuma watan azumi, ya kamata kowa ya yi ƙoƙari, ya yi yunƙuri, ya yi wata bajinta ga Allah. Babu wata bajinta ga Allah bayan girmama annabi da ya ta yi masa hidima da salati kamar taimakon al'ummar Annabi Muhammadu. Idan ka taimaka musu, ka yi bajinta ga Allah, ka yi bajinta ga ainihin annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, domin Allah shi ne mai bayi, wanda duk ya taimaka musu Allah yana so. Annabi Muhammadu kuma al'umma tasa ce, wanda duk ya girmama su ya agaza musu Annabi Muhammadu ya yi wa. Saboda haka yan uwa, mu tsaya mu yi taimako ga junanmu, kada mu ce ai ni ban da shi ko ban da kuɗi da yawa. Taimako bai tsaya sai da kuɗi ko sai da a'a. Mun ji ai annabi ma ya gaya mana kalma da daɗa ma sadaka ce. Ka yi mu'amala da ɗan uwanka yadda zai nutsu zai ji daɗi, ko ba komai ka sada zumuncinsa, ka girmama shi, ka taimaka masa. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu, kuma annabinmu alaihi salatu wassalamu ya kwaɗaitar da mu, ya zaburar da mu da cewa Ubangiji Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. In dai kana neman taimakon Allah, shi kuma Allah yana taimako ne ta kowane ɓangare na rayuwa, shi ne mai taimakawa. To in dai bawa yana son taimakon Allah, to labudda ya tsaya ya taimakawa ainihin wato ɗan uwansa musulmi gwargwadon yadda zai iya. Mun ga Allah yana girmama bayinsa magabata da suka gabata tun zamanin ma'aiki, irin su Sayyidina Ali karamallahu wajahu, irin Sayyidina Abubakar Siddiq, irin Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, irin Sayyidina Abdurrahman dan Auf, da sauran dai masu hali na cikin sahabban manzon Allah. Ayoyi da yawa ta sauka a kansu na yabawar Allah da girmamawar Allah gare su saboda taimakon bayin Allah da suke yi. Abinci ne, abin sawa ne, abin taimakawa na rayuwa, aikinsu kenan. Musamman mun ga yadda Sayyidina Abubakar ya ta taimakawa bayin Allah, inda aka yi ta tsamo wanda suke cikin wahala da bauta, yana ta sayan su, ana ‘yanta su, suna jin daɗin rayuwa. Wannan ayoyi akan irin wannan akan Sayyidina Abubakar sun sauka da yawa. To misali abin da muka misalta da shi shine abin da ya faru a zamanin a Madina, a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, da aka samu yunwa, abinci ya yi wuya. Idan ka ga wani da abinci mamaki ake. Mafi yawa a lokacin sai bayin Allah suka dinga hikimar yin azumi, saboda in ba azumin aka yi ba babu abin da za a ci da rana, da daddare ma ba abin da za a ci. Da yawa wanda suka samu fatahin cin dabino ƙwaya biyu ko uku da ɗan ruwa aka sha, to an samu kenan. Amma abinci ya yi wuya. To wani yaro yana zuwa gidan Sayyidina Ali, in ya je sai ya bara a taimaka masa da abin da zai ci. Sai rannan Sayyidina Ali sun samu gurasa da romo, shi da Sayyida Fadima da yara, ana murna suna yin wannan azumin, ana murna an sha ruwa za a ci. Yana jin muskini ya ambaci Allah, ya nemi taimako saboda manzon Allah. Sai ya ce da Sayyida Fadima ta miƙo wannan gurasar da roman. Ta tashi cikin farin ciki da nutsuwa da kuma biyayya, ta miƙo, manzon Allah ya ba Sayyidina Ali ya ba wa wannan yara. Yaro ya fito da murna da gudu, ya maza ya gida. Rannan gidansu fatahi ya samu, aka ci aka samu jin daɗi.
Gari da ya waye, rana lokaci ya dawo, sai ya maza ya taho wajen. Ka san an ce inda aka ji daɗi nan ake zuwa.
Ƙwarai Shehu.
Sai da na Ali ya kuma samun wani abun ya kuma bashi na gurasa da abinci. Ran kwana na uku ma ya zo abin su sai su haƙura su bayar. Wai kar ka ji an ce sai na Ali ya bayar ka zaci ko wani abu ne da su. A'a, duk sanda za su bayar haƙura suke, su ba su ci ba. Don dama Allah ya yi musu shaida da suna zaɓin wani su sabon annabi a kansu, wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To saboda haka sai nan uban yaron sai ga wannan hidima ta isa, ka ji tarbiyya ta zamanin ma'aiki. Sai ya biyo gidan ya zo ya ce mu je na yi godiya. Da ya zo ya godiyar, sai na Ali ya ce a dan Allah muka yi, ba ma buƙata wata godiya, ku tafi, ba komai ba komai. Abin da aka yi kenan, suka koma da wata kyautar da farin ciki. To wannan annabi yana can gida, amma Allah sai ya turo Jibrilu ya masa wahayi, ya bashi labari ga abin da masayin na Ali ga kuma abin da yake faɗa. Har Allah ya ba da wato hikayar a harshen Sayyidina Ali, Allah kuma ya yi maganar ya gaya wa manzon Allah. Don Sayyidina Ali ya ce inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Allah ya sanya wannan magana a cikin wahayi da aka aiko da manzon Allah. Saboda haka yan uwa, mu tsaya tsayin daka, mu yi ƙoƙari mu dinga taimakawa juna, mu yaƙi da sheɗan, mu yaƙi da zuciya. Idan kana da shi baka taimakawa waninka ba, cinyewa du za ka yi. In ma ka cinye du ɗin, me fa'idar? Wani kuma abin da yake da shi ba zai iya cinyewa du ba. A ba wa 'yan uwa, a taimaka musu, musamman a halin da ake ciki yanzu. Ko ƙaƙa mutum ya yi, don mun sani an gaya mana wato mafi ƙanƙantar abu ko ƙaƙa ne, wanda ya fi komai ƙanƙanta ya shi ne ƙin bayarwa. Alhirmanu aƙallu min alƙalili. Ka ba da ɗan kaɗan ya fi, ko da ba ka da shi da yawa, amma ka hana duka shi ya fi komai ƙanƙanta. Ka zama babu, ka zama zero, ba ka yi alkhairi ba, wannan Allah baya so. Saboda haka mu dinga ƙoƙari yadda za mu iya gwargwadon ikonmu, Allah ya ba mu dacewa. Kuma mun ji huɗuba ta biyu cewa a tsaya cikin ibada, koyi da manzon Allah, mu yawaita ibada ko da wane lokaci ko da wane wata, amma wa musamman a wannan watan da muke ciki. Wanda mun ji Annabi alaihi salatu wassalam irin yadda yake rayuwarsa gaba ɗaya ibada ce. Ba dare, ba rana, ba yammaci, ba safiya, kullum cikin ambaton Allah yake da ibadar Allah, wanda Allah kuma ya umarce mu mu yi koyi da shi. To lalle mu koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu cikin ibada. Sannan mun ji gigitar sahabbai da yawan ambaton Allahn Annabi da yawan ibadarsa, har sai da suka tambaya a cikin gida, suka tambayi Sayyida Aisha, wai ya yake ibada ne? Yana hutawa ko a cikin gida da zikiri, ko akwai wani lokacin da yake saurarawa? Sai da Allah ya ƙara mata rahama da yarda ta ce a'a, yana sadar da ibadunsa ne, baya saurarawa, baya dakatawa, ko da wani lokaci cikin ambaton Allah yake. Ta ce kai, cikinku ba fa mai iya yin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake na ibada. Duk abin da ya ɗauka na zikiri ko na ainihin wani nau'i yana dawwamar da shi, baya barinsa ne dindindin. Saboda haka ‘yan uwa, mun san ba za mu iya nasa ba, amma dai lallai ne mu tsaya gwargwadon iko mu koyi da Annabi, kuma mu saita yaranmu da masoyanmu da dukkanin abokan hulɗarmu kan tsayawa da ibada da koyi da manzon Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa. Allah kuma muke roƙo albarkacin manzon Allah, Allah ya taimaki addininmu na musulunci. Allah ya taimaki musulmi inda duk muke. Allah ya karya kafirci, ya karya kafirai inda duk suke, Allah kar ya biya musu buƙata. Sannan muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasarmu Najeriya. Allah ya wadata mu, ya zo mana da alkhairi da farin ciki, baƙan cikin da muke ciki Allah duk ya yaye mana don albarkacin manzon Allah. Kawar mana da ta'addanci, Allah ya kawar mana da yunwa da talauci Da annobobi daga Najeriya duka Allah ya kawar da su, kuma ya zo mana da alkhairu sama da dukkanin zaton mu ta inna muka zata da inna ba mu zata ba. Allah ya jika Najeriya.
Amin.
Allah ya jika mu baki ɗaya da faralarsa da alkhairunsa da arzukansa, albarkacin Annabi Muhammadu. Abin da muka roƙa Allah ka yi mana mu a ƙasar nan, Allah ka yi wa dukkanin ƙasashen 'yan uwanmu musulmi muminai masoya manzon Allah inda duk suke, dan albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi. Muna ƙara godiya ga Allah, muna neman Allah ya ƙara mana alkhairi, ya ƙara mana kuma soyayyar Annabi. Allah ya zira mu cikin masu bin sunnarsa, masu koyi da shi domin ƙadarinsa da alfarmarsa a wajen Allah.
Amin.
Sannan muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin jibinci lamuranmu baki ɗaya, ya ba mu shugabanni masu kirki waɗanda za su taimaka don albarkacin manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Muna roƙon Allah ya ƙara Annabi daraja.
Amin.
Aqulu qawli haza.